Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. يا رسول الله ولا تزال بذاك gushe ba tun daga dawowarka garin nan Madina a wannan makwabta naka Banu Nadir da Banu Quraiza Yahuda wannan. Wala tazalu ba za ka gushe ba tattalu kana ganin ala kha'inatin minhum, ka dinga ganin ha'incin su kenan yana kulla ɗaya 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 su yi wannan su rufe wannan, wannan ya tono su rufe wannan, wannan ka dinga gani kenan ya Rasulullahi. Fa'afu anhum wasfa, fa'afu anhum ka yafe musu, wasfa ka kawar da kai. Inna Allah sani Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa. To akwai alƙawari tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya dawo Madina ya zauna sai ya kira malaman Yahudawa yace ni kun riga kun san ni ne annabin da Allah ya alkawari zai aiko, kuna karanta sunana a littafin ku da sifofina duka. Saboda haka gani Allah ya dawo da ni garin ku, ina so don Allah kada ku zama ku ne farkon waɗanda kuka ce wannan lamari nawa ƙarya ne. Wala takunu awwala kafirin bihi, don Allah kar ku zama ku ne farkon wanda za su ce wannan al'amari ba ku yarda ba, ku ne malamai. To shikenan sai Yahudawa suka ki, da suka ki sai Ibn Salamin sai ya yarda. To da ya yarda sai ya kira su ya ce to shi wane ne Ibn Salamin a cikin ku ne? Sai babban malamin mu, dan babban malamin mu, shugaban mu, dan shugaban mu. To shikenan sai Ibn Salam ya ce to ka ɓoye ni ka tambaye su, in sun faɗi haka zan fito in ce to in haka nake a wurin su ni dai na yi imani da kai. To da haka haka ya ɓoye shi ya tambaye su wane ne Ibn Salam a gare ku? Shine malamin mu, babban malamin dan babban malamin kuma jagoran mu. Sai Ibn Salam ya ce to shikenan in kuka yarda haka ni dai na yarda Annabi Muhammadu ɗin nan Allah ne ya aiko shi, shi muke karantawa a cikin littafi. Sai suka ce kai mutumin banza ne, dan za su kai masa jafa'i. To annabi daga nan sai ya ce to yanzu abin da za mu yi mu kulla alƙawarin zaman lafiya, kar ku cuce ni kar in cuce ku, wanda duk zai mini sharri kar ku haɗa kai da shi, ni ko duk wanda zai muku sharri ba zan haɗa kai da shi, mai zaman lafiya zaman maƙwabtaka illa bi min Allah min nasi. To sai ka zauna lafiya din. To ana nan ana nan sai ta soma faruwa tsakanin su. Abin da ya fara faruwa da yaƙin aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar annabi ya samu nasara sosai cikakkiya. Sai wani daga cikin su ce a'udhu billahi, wannan akwai mugun labari, wane da wane da wane, wai Muhammadu ya kashe su, tuna amfani zaman a duniya. Sai ya je ya zuga mutanen Makka, shi Ka'ab ibn al-Ashraf sunansa bai Yahudi, ya zuga mutanen Makka, ya zuga ya kamata mu san mu yunkuri saboda wannan mutum ya to da ya dawo sai annabi ce wane ne zai je ya kashe mini mutumin nan ne? To da ya haɗa wannan gayya sai Muhammadu ibn Maslama ya ce ya Rasulullah in ka yarda in faɗi komai ba komai zan kashe shi. Yace je ka faɗi ba komai. Sai ya je ya ce kai wallahi zaman mu a garin nan yanzu kan abun ya so mana ƙarfi, kullum a ce ku kawo kaza, kullum ku kawo kaza. Sai ce dama na ga muku ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Ce to ai abun kan lalle yanzu kan ya mun zo ne ka taimaka mana ka ba mu bashi. Yace ba zan ba ku bashi ba, sai dai in za ku kawo jingina. To me da mu kawo jingina, da muna da abin da za mu kawo jingina ma zo neman bashi. Ce ku kawo matan ku. Ce habba ranka yadda kake da kyau ɗin nan wani mahaukaci ne zai baka jinginan matarsa. To kawo ƴaƴan ku. Ce to ai za su rinka wasa da yara suna ce ƴaƴan jingina, ƴaƴan jingina, abin kunya ne. In ka yadda dai za mu kawo, muna da makamai mu kawo mu jingina ka ba mu kuɗi. Ce to ku kawo. Ya za ku kawo? Ce da daddare. Shikenan sai Ibn Maslama ya zo da daddare da makami, ya riga ya abokin maganarsa, abokin tafiyarsa magana, ce zan yi magana da shi.
Zan kira shi mu tafi da shi daji, zan zo magana da shi, zan roƙe shi, ina so in sumbanci kansa, da kaga na kama kanka sare kan. Da ya zo sai ya yi magana, da ya magana, wane ne yake? Ni ne. Mata sai kar ka fita da daddaren nan. Yace ba komai, abokina ne, ai mun riga mun kulla shawara ne dama akan zai zo. Karka fita ba, ce ba komai, abokina ne. To ka zo? Eh, na zo. Ka kawo abin? Na kawo, amma ina dan baya nan kaɗan inda na ajiye, ba nan ban zo da shi har nan ba, gashi nan dan ko za mu je? Sai ce to mu je. Yana tafiya da shi, abokinsa kuma yana tafiya. Sai ya ce an za ka sha wani irin turare mai kamshin gaske, da za ka yadda da na san sana kanka saboda turaren nan naka. Sai ce sansana mana. Da ya kama kan ya riƙe gashin, ya ce bismillah, kaf, sai aka sare kan. To daga nan suka soma jin tsoro su Yahudu. To daga nan sai kuma aka yi wani abu na Bir Ma'una. Bir Ma'una, kamar yadda na soma a cikin karatun da ya wuce, wani ya zo daga can Najdu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan naka in ka faɗa mutanen mu za su bi ka. Ya tura mutane, mutane ba su ba a yi nasara ba, sai aka kashe su, aka rage mutum ɗaya, shi ma ya ce shi madari ne, jikan da Isma'ila. Ya dawo gida, da ya dawo gida a hanya sai ya ga wani mutum yana bacci, sai ya kashe shi, yana tsammanin irin waɗancan ne. Sai daga ba lamari ya bayyana ba shi ba ne, musulmi ne. Annabi ya ji zafi, ya ji zafin abin da ya faru a can Bir Mauna a Najidu, ya ji zafin kuma abin da ya faru a hanya. To sai yana neman maka ce zai biya diyar wannan mutum da aka kashe. Sai ya je wajen abokan zaman nasa su Yahudawa, ya ce abin da yake tafi da ni, na zo ne ku taimaka akan wata diya da zan yi. Ya ce a yi duk abin da kake za a yi, Abul Qasim, duk abin da kake za a yi, zauna a nan, zauna maraba da zuwa, maraba da zuwa, maraba, zauna na ayi tukuna sai an ci abinci an sha ruwa, zauna a nan, maraba, duk abin da kake so za a yi. Sai suka je suka shirya, in ya zauna nan za a ɗau katon dutse zo a sako masa a kashe shi, wai a kashe manzon Allah. Ya zo ya zauna, sai Jibril ya gaya masa, sai ya tashi ya tafi gida, ya je shiryo mayaka, suka zo suka kewaye garin, shine Banu Nadir kenan, aka kore su na suratul Hashi wanda za mu karanta. Wala tazalu, ka dinga ganin tattare kana gane ala kha'inatin minhum. Daga baya kuma suka sake shirya da mutanen Makka, suka kawo ga wasu ahzabi, su Banu Quraiza kenan, su kuma aka kashe su. Ka dinga ganin kenan ya Rasulullah, fa'afu anhum, sai dai ka yafi, ka kauda kai, wasfa, ka kauda kai, inna Allah sani Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم عداوة والبغضاء مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Yadda muka yi alkawari da Yahudawa, na ce maka in ba su warware alkawari ba ga yadda muka yi da su, amma da yake masu warware alkawari ne sai suka warware alkawari kuma na la'ance su. Bari mu koma kan kannansu su kuma Nasara. Wa min allazina qalu inna nasara, har yanzu ma mun ɗauki alkawari da mutanen nan da suke kiran kansu Nasara, suke kiran kansu Nasara, domin da can asalinsu nanu ansarullah, su ne mataimaka Allah, mabiya Annabi Isa. To daga ba sai aka canja musu suna, aka ba wannan suna Lansaru, mutanen manzon. Akhadna mithaqahum, su ma mun yi alkawari da su. Fa nasu hazza mimma zukiru bihi, su ma sun mance rabon da aka ambata musu cewa inni anni faddaltukum alal alamina, kuma ba dangin da Allah ya jin da aka ba su cewa su a cikin dangin duniya duka ba dangin da Allah ya zabi annabawa masu yawa kamar cikin dangin su, su ma mun yi haka da su, zaka ji labari. Fa nasu hazza mimma zukiru bihi ولا تزال ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا ما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Sai muka cusa gaba tsakaninsu da junansu ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama, su Nasara. Ubangiji ya jarrabe su, abin da ya jarrabe su bayan Annabi Isa alaihi salam, akwai wani maƙiyinsu ana kiransa Bulus, Paul. Shi wannan mutum yana kashe Nasara, bai sun Nasara masu bin Annabi Isa, yana yaƙansu, yana kashe su, yana yaƙa, ya kashe mutane da yawa. Rannan sai ce kai, wannan kisa da nake ma ai ba zai cuce su kamar in na shirya musu wani mugun shiri wanda yake zai daɗe ba.
Sai ya ce to bari ya shirya musu, sai ya je rufe idonsa ɗaya. Sai ya zo ya ce musu, kun san ni? Kace mun san ka mana, maƙiyin nan mai kakkashe mu. Jama'a da kun sani da ido biyu ko? Eh. To ai yanzu na tuba, na gamu da Annabi Isa ne, da gani na sai ya ce mugun mutum, maƙiyin mutane na, mai kashe mutane na, sai ya mare ni, sai idon nan nawa ya mutu. To nace masa na tuba, na tuba, ce ya yafe mini, kuma yanzu ya naɗa ni ya mai da ni babban mutum a cikin ku, kuma za ku ji labari. Shikenan sai suka gina masa gida a cikin su, yana kawo musu labari, yana kawo musu labari, ya ce labari ya same ni kaza kaza kaza, shin kaza, shin kam abubuwan da aka ce muku haramun ɗin nan, su alade, su giya, ba abubuwan da ke kayan bayan ƙasa ba ne? Ai Allah ya halatta wa ɗan adam duk abin da ke bayan ƙasa, duk abin da yake haramun ne yana cusa suna ce ya samu labari an halatta. Ana nan ana yi, ana yi, har ya ce shin kam daga ina rana take fitowa? Suka ce daga gabar. Daga ina wata yake fitowa? Suka ce daga gabar. Daga ina taurari suke fitowa? Daga gabar. Wa yake kawo su? Suka ce Allah. To Allah a gabar yake, duk ibada da za ku yi ku dubi gabar. Ana nan ana nan sai ce musu, shin kam ina tambayar ku, wane ne yake da ikon raya matattu banda Allah? Suka ce sai Allah. Wa yake da ikon yi wa makaho ido banda Allah? Sai Allah. Wa yake da ikon yi wa kuturu mara yatsa yatsu banda Allah? Sai Allah. To Isa yana yin wannan. Ku tabbata Isa ɗin nan fa shine Allah da kansa ya sauka cikin surar ɗan adam. Kar ku saki wannan magana. Sai suka fita. Sai ya sake kiran waɗansu kuma ya gaya musu haka. Ya sake kiransu ya gaya musu haka, sai suka ce da ya sake kiran waɗansu ya gaya musu irin wannan, wa yake raya matattu banda Allah? Wa yake yin kaza kaza banda Allah? Ai Isa yana yin wannan, eh, to dan Allah ne, wane ne ubansa in ba Allah ba? Su kuma sai suka fita da wannan. Sai sake kiran waɗansu kuma ya gaya musu haka, suka ce to banda Allah wa yake wannan? To Allah Allah ne, shi ma Allah ne, uwarsa ma Allah ce. To sai ya shirya musu shiri uku. To sai suka zama kashi uku, malakaniya da yaqubiya da nasturiya. Wannan suna ce Isa Allah ne da kansa ya sauka cikin ɗan adam. Wannan suna ce Isa a'a, ba Allah ne da kansa ba, dan Allah ne. Wannan kuma ce a'a, Allah yana nan, Maryamu tana nan, ita ma Allah ce, Isa ma Allah ne, Allah guda uku na uzu billahi. To duk zai za a yi bayanin sa cikin wannan sura, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih qul har dai zuwa ƙarshen sura za a karanta mana wannan duka. To wannan gaba sai ta shiga tsakanin su, kashi uku nan suka yi ta yakan juna su da junan su. To shi wannan Bulus ɗin nan ya cuce su ƙwarai da gaske. Fa an raina bainahum adawata, sai muka cuna gaba tsakanin su, wal baghdha da kiyayya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Wa sawfa yunabbihum Allahu bima kanu yasna'un, da sannu Allah zai ba su labarin abin da suka aikata in sun je lahira.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
جاءكم من الله نور وكتاب.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يا أهل الكتاب, يا كوما سلتافي, يهود da nasara kenan. Ana yi musu wannan kira ne da kirari don a jawo hankalinsu, don babu amfani malami ya zama malami bai aiki da iliminsa ba. To saboda haka ake kiransu da wannan suna don a jawo hankalinsu ko su yarda. Ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi wanda suke da tsofin alkawari Attaura mutanen Annabi Musa, da masu sabon alkawari Injila mutanen Annabi Isa, ana kiranku. Qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzanmu ya zo muku, rasuluna manzanmu, yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, ya zo zai yi muku bayanin abubuwa da yawa wanda kuke ɓoyewa a cikin littafinku, kamar sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ayar jefe mazinaci, kamar ayoyin kissar farautan kifi na ranar Asabar wanda aka mai da su aladu da biroyi, kamar ayar riba. Duk da zai bayyana muku abubuwa da yawa da kuke ɓoyewa cikin littafinku. Kasira mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kasir, Kuma zai kau da kai da yawa, ba zai muku tonon asiri, tonon asiri, tonon silili ba akan abin da bai zama dole ba. Zai rufe, zai ƙyale ku akan abin da bai zama dole ba. Wa yafu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Muna gaya muku, in ji Allah, Allah yana gaya wa Yahudu da Nasara, qad ja'akum haqiqa haqiqa, qad ja'akum min Allahi nurun, wani babban haske, qad ja'akum ya zo muku, min Allahi daga Allah, wani babban haske, annabi Muhammad kenan. Qad ja'akum ya zo muku, min Allahi daga Allah, wa kitabun tare da littafi, mubinun mai yin bayani. Ubangiji na kiran kansa nuru, Allahu nuru samawati wal ard. Yana kiran alqur'ani nuru, yana kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru, yana kiran musulunci nuru. Duk wanda ya samu imani da Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin annuri kenan, duniya da lahira. Wata rana muna cikin taro da wasu malamai, sai wani mutum ya ce littafin Jawahirul Ma'ani akwai wata magana mai muni a cikin littafin, a cikin Rimahu, domin akwai inda aka ce annabi Muhammadu wai haske ne wanda ya zo daga Allah, duk wanda ya faɗi haka ya zama Kirista. Shi malami ce mu a sanin mu annabi Muhammadu mutum ne ɗan adam, ɗan adam ko Adamu kuwa ƙasa da ruwa aka kwaba aka halicce shi. To mu sanin mu da annabi Muhammadu kenan. Duk wanda ya ce annabi Muhammadu wani haske ne wanda ya zo daga Allah, to yana so ya ce mana ya faɗi abin da nasara suka faɗa kenan, ya zama kafiri. To ina wurin sai nace masa, gafata malam, ai ba malamai ne suka rubuta masu Jawahirul Ma'ani ko masu Rimahu ko masu wani littafi, Allah da kansa ne ya faɗa mana haka. A cikin suratul Ma'ida yana ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ne da kansa yace mana annabi Muhammad wani haske ne babba wanda ya zo daga gare shi tare da alqur'ani mai yin bayani.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Wannan haske wanda ya zo daga Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasuluna, Allah yana ce rasuluna, manzanmu, ya dangana shi gare shi don a san darajarsa. To wannan babban haske wanda ya zo daga Allah tare da littafi mai bayani, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subulas salami. Da wannan haske ne, da wannan annuri, da wannan littafi mai yin bayani ne Allahu Allah ya hadi yake shiryarwa bihi da wannan hasken da wannan annurin da wannan, domin abin da yasa lamirin ya zama ɗaya, shi annabi Muhammadu nurun, shi alqur'ani kitabun mubinun. To da sai a ce ya hadi bihim Allahu, da su waɗannan abubuwa guda biyu, annabi Muhammad da alqur'ani, da su ne Allah yake shiryarwa. Sai Allah ya ce da shi ne yake shiryar da manittaba ridwanahu, da shi wannan annuri tare da mu'ujizar wannan annurin alqur'ani, sai ya zama lamiri ya zama guda ɗaya kenan. Don manufan Muhammadu shine manufan alqur'ani, shine kuma manufan Allah. Saboda haka babu damuwa an ganye lamiri guda ɗaya. Ya hadi Allah yana shiryar da manittaba ridwanahu, duk wanda ya bi hanyarsa ta yarda. Don hanyoyin Allah guda biyu ne, akwai hanyar yarda, akwai hanyar fishi, duk ko kowanne da ranarsa. Da ba a yin mulki sai da jalala da jamala. Wato abin da ake fara tambayan ƙarfin gwamnati, sai aka a tambayi economic, menene ƙarfin dukiyar gwamnati, sai kuma a sake tambayan defense, menene ƙarfin kayan yaƙin gwamnati. To in kayan yaƙi ya kasa, gwamnati ta lalace. In kuɗi na ƙarfin gwamnati ya kasa, gwamnati ta lalace. Saboda haka duk guda biyun nan ana so zama ƙarfafa, jamalan wa jamalan. To ainihin wanullahi shine ta hanyar dama, hanyar yardan Allah. Sukhudullah, Allah ya kiyama, shine ta hanyar hagun, hanyar fishin Allah, auzu billahi. To kowanne da amfaninsa. Ranar makamin nan in ba makamin ya zo ba za a zauna lafiya ba, ranar dukiyar nan in ba dukiyar ta zo ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka ne kowanne da ranarsa. Ka duba ka gani ƙasa guda ɗaya, Allah da ikonsa, ana tonon ruwa iri ɗaya cikin ƙasar, wannan ruwan yarda ne, wannan ruwan fishi ne. Ruwan yarda shine ruwan da muke sha, ruwan fishi shine ruwan fetur. Idan ba sa fetur ɗin nan wuta ta tashi, babu tafiye-tafiye, babu ayyuka. Dole sai jalalan nan ta zo an tada hankali.
Ruwan fishi kenan. Ruwan yardan nan ko in babu shi gaba ɗaya babu rayuwa ma, balle a ce a nema mata jin daɗi. Yanzu in ka yanka daji guda biyu hakan nan, ka kama gona sai ka yanka zare tsakanin gona, kai ta zuba ruwan sha a gefen dama, ka zuba taki, ka riƙa zuba ruwan kananzir da ruwan fetur a gefe ɗaya, kuma ka zuba taki, ka zo ka yi shuka a ɓangaren da ka zuba ruwan yardan nan, sai ga shuka ta tsiro. Amma ɓangaren fushin nan ba za ta tsiro ba. Amma da za ka sa wuta, kar ka nuna mata inda za ta, ba za ta wajen dama ba, wajen fushin nan za ta yi. To dama afaman ittaba Ridwan Allah kaman ba bi sakhatin min Allah, yanzu wanda ya ɗauki hanyar neman yardan Allah a hada shi da wanda ya ɗauki hanyar fishin Allah? To dama duk wanda ya samu ɗaukan hanyar yardan Allah, to alqur'ani zai shiryar da shi. Wanda duk bai samu hanyar yardan Allah ba, alqur'ani ba zai shiryar da shi ba, ya ɗauki hanyar fishin Allah kenan. Allah ya kiyaye mu. Yadi da wannan alqur'ani bihi, da wannan alqur'ani ne ko da wannan hasken ne Muhammadu bihi da shi, man ittaba ridwanahu, duk wanda ya bi hanyar yardan Allah yake samun subulas salami, bi hanyar Allah, hanyar zaman lafiya. Assalamu min asma'ihi ta'ala, salamu din ma sunan Allah ne, assalamu almu'minu. To duk wanda yake neman yardan Allah sai ya bi hanyar Muhammadu, sai ya zauna lafiya, ya shiga hanyar zaman lafiya tun daga duniya kenan har lahira, har abada. Wanda duk bai yarda ba, to shikenan ya bi hanyar fishi kenan, a'udhu billahi. Yahdi billahi man ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi iznihi. Kuma sai Allah ya fitar da mutanen nan, wato man ɗin nan dama man yana da ka'ida, shi muzakkari ne, shi mu'annasi ne, shi mufradi ne, shi jam'i ne, shi wa mana ma tusawi ma zukir. Kaga yahdi bihi Allah man ittaba, man ittaba, man ɗin nan lafazin sa mufradi ne. Ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum, bai ce yukhrijuhu ba, yukhrijuhum zai fidda su waɗanda suka bi hanyar yardan Allah din. Alqur'anin nan da hasken Muhammadu nan za su fidda mutumin da ya bi hanyar yardan Allah, za su fidda shi minaz zulumati, daga dukkan kafirci da dukkan jahilci, ila nuri, zuwa ga hasken musulunci da hasken imani da hasken ma'rifa. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri bi izni wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah sai shiryar da su zuwa ga hanyar sa madaidaiciya in sun bi Muhammadu, sun bi alqur'anin sa, sun shiga hanyar sa, hanyar zaman lafiya, hanyar tsira. Wallahu yad'u ila daris salami. Allah kullum yana kiran mu mu zo mu bi wannan hanya tasa ta yardansa, yana tsoratar da mu kada mu hanyar fushin sa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Ubangiji yana cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk mutanen da suka ce Annabi Isa ai shine Allah da kansa ne ya fito cikin suran dan Adam, duk wanda ya faɗi haka hakika ya zama kafiri inji Allah. Laqad kafara, wannan mutum ya zama kafiri. Allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Ka tambaye masu wannan muguwar magana. Qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Yanzu wannan magana da kuke cewa Isa shine Allah, yanzu in Allah ya ɗauke Isa, ya ɗauke Maryam, ya ɗauke mutanen duniya duk gabaki ɗaya shafe sai mai da su babu, wa zai wa Allah magana? Babu. To Isa dai Isa ne, Allah kuma Allah ne. Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ayar Allah ne, ruhu kalima daga Allah. Amma Isa ba shi ne Allah ba, shi ne ɗan Allah ba, shi ne mataimakin Allah ba. Duk wanda ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku, laqad kafara. Gashi dai Allah ya ai Maryam ɗin ta mutu ko sai me da Allah ce ta mutu? Isa kuma zai dawo, in ya dawo shi ma zai mutu. Da Allah ne zai mutu? Ba zai mutu ba. To saboda kaga Allah mai iko ya ɗauke Isa ya je ajiye shi wani, ya ajiye shi wani wuri ba wanda ya hana ya ɗauke shi daga duniya. Kuma in ya dawo da shi duniya ya yi auren ya aihun randa zai mutu ba wanda zai hana shi mutuwa. To haka kuma Komi ma duk abin da yake sama da ƙasa ai bayin Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah ba shi da da, ba shi da abokin tarayya. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam. Inda Allah zai ce zai kashe Annabi Isa dan Maryama wa ummuhu, ya ce zai kashe Maryam ma'aifiyar Annabi Isa, wa man fil ardi jami'an, da ya ce zai kashe dukkan wanda suke bayan ƙasa, wa zai hana shi? Babu. Qul man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha. Mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne, komi da komi halittansa ne, kayansa ne, bayinsa ne, babu ɗansa ciki, babu abokin tarayya ciki. Kuma ya khluqu ma yasha, shi ke halittan abin da ya ga dama yadda ya ga dama. In ya ga dama ya halicci abubuwa ba uwa ba uba, ya kawo abubuwa ba uwa ba uba, kamar yadda yake fitar da itatuwa daga ƙasa, yadda yake fitar da suri daga ƙasa, yadda yake kawo ruwa daga sama, ruwan sama bai da uwa bai da uba, haka Allah yake kawo shi ya zubo mana shi. To haka haka ya ga dama ya halicci Annabi Adam da wani abu wanda ba danginsa ba, domin shi danginsa jini da nama da fata da ƙashi da sauransu, amma sai aka halicce da wani abun da bai da wannan, ƙasa da ruwa. Ƙasa da ruwa aka kwaba aka mai da su wannan jikin na Adam ɗin. To ya zama bai da uwa ba shi da uba. Aka yi Hawwa'u wadda za ta zauna da shi ta aifu tare da shi, aka halicce ta da haƙarƙarinsa na hagun, wato ta zama tana da uba kenan amma ba ta da uwa. Sannan Annabi Isa alaihi salamu shi ne abokin laftunta, ta mata daga namiji babu uwa, to lalle a samo namiji daga ta mata babu uba. Adam ya zama ba shi da uwa ba shi da uba, mu ko mu zama muna da uwa muna da uba, Ubangiji zama shi kadai ba ya kama da komai. To haka ya faru. Ya khuluqu ma yasha, yana halitta yadda ya ga dama, ko ya halitta da uwa da uba yadda aka saba, ko ya halitta ba uwa ba uba kamar Adam, ko ya halitta da uba kadai ba uwa kamar Hawwa'u, ko ya halitta da Maryam da uwa kadai babu uba kamar Isa, yadda ya ga dama yake shi Allah. Ya khuluqu ma yasha, wallahi shi Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. وقالت اليهود والنصارى, maganganu masu muni suna fitowa daga bakin Yahud da Nasara da yawa. Kaji dai waɗansu sun faɗa maka can baya wai Annabi Isa dan shine Allah, a'udhu billahi. To ga wata irin wannan magana kuma har yanzu. Wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. Suka ce su ai Yahudu suka ce mu a wurin Allah kaman ƴaƴansa muke, don mu mutanen Uzairu ne. Wai suna ce Uzairu dan Allah ne. Shi Uzairun da ya mutu shekara 100, Allah ya tashe shi ya nuna masa ikonsa, ya tadda ɗansa mai shekara 120 ya tsofe, shi ko shekararsa 40, shi uban shekararsa 40, mutuwarsa yau shekara 100, ya tashi yana da shekara 40, ɗansa yana da shekara 120, ɗan ya zama tsoho. To sai aka nemi ya kawo musu attaura, ya kawo ta daka, sai suka ce ai wannan ɗan Allah ne. To daga nan Yahuda suka ce Uzairu ibn Lahi, maganan banza cin a bakin su. Sai Yahuda suka ce ai su kamar ƴaƴan Allah suke, a'udhu billahi. Nasara kuma suka ce ai su mutanen Annabi Isa ne, Annabi Isa dan Allah ne, a'udhu billahi, kamar ƴaƴan Allah suke. Wato sun mai da abin kamar dai yadda idan mutum ya zama abokin ɗan sarki sai zai iya cewa ai ubanmu ne. Kirari suna cewa sha'abullahi mukhtar. Har yanzu nan haka Yahudu suke kirari, suna ce su ne wai dangin da Allah ya zaɓa, su ba kamar musulmi ko Kirista ba, sai sun yi sallah, sai sun yi addu'a, sai sun yi mai shiga aljanna. Su ba abin da za su yi aljanna kawai za su shiga kai tsaye. Shi ba Yahuda ba abin da yake yanzu, kawai yana zaune yana jiran aljanna.
Yana jiran gawun shanu, in ji Hausawa, yana jiran wai aljanna. Shi ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da komai, yana kawai yana harkar dukiya kawai, in ya mutu aljanna za shi, shi na Allah ne. A'udhu billahi. Nanu suka ce wa qalat yahudu wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Qul, ka tambaye su ya rasulatu, na ji inda dukkan ba yahude ne ga yawa Yahudawa, inda dukkan ba yahude dan Allah ne, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, don menene in kun yi laifi Allah ya kan muku azaba? Naji in kun yi laifi Allah ya sa ku tari junanku, fatubi labarikum faqtulu anfusakum. Kun yi laifi ya sa kun kakkashe junanku, kun yi laifi an jefa ku a cikin ɗimuwa shekara 40, kun yi laifi an hana muku kaza, kun yi laifi an hana muku kaza. To da ku ƴaƴansa ne, ai ba zai muku wannan azaba ba. Falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Ko kun ki ko kun so, wancan magana maganan banza ne, an rabu da ita. Ku dai basharun mutane ne mimman khalaqa, daga cikin mutanen da Allah ya halitta, wannan kam haka ne. Amma ku ƴaƴan Allah, masoya Allah, ƙarya kuke, Allah ba shi da ƴaƴa. Amma in kun da kun ce ku masoya Allah ne, to wannan kuwa zamowa mutum masoyin Allah ba daga zamowarsa ni dan wane ba ne, a'a, ni da ni wane mutum yake zama haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi wa ƴarsa ma, yana ce ta tsaya ta bauta wa Allah sosai, kada ta ce ita ƴar manzon Allah ne. Idan ba ta bauta wa Allah ba, ta je lahira ta ce ita ƴar manzon Allah ne, annabi ba zai mata komai ba. Haka ya gaya babarsa, haka ya gaya wa wato babarsa Safiya, haka ya gaya wa amminsa Abbas. To haka yake mutum ya tsaya tsakaninsa da Allah, ya zama na Allah, ya bauta wa Allah, ya aikata abubuwan da Allah ya sa shi, ya nisanci abubuwan da Allah ya hana, ya jefa kansa wajen Allah, to zai zama masoyin Allah. Amma maganan dan Allah kam, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da da, ba shi da abokin tarayya. Amma ahibba'ul lahi, in mutum yana so ya zama waliyin Allah, zai iya zama, ya fitar da dukkan sharri a zuciyarsa na tsakaninsa da mutane, ya jefar, sannan ya jefa kansa wajen Allah, ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibadan Allah, da kamun ya mutu Allah zai mai da shi daga cikin masoya Allah da wannan hanya. Amma da ba da'awa ba da ce mu ne kaza, mu ne kaza, a'a. Laraba suna ce arba'atun muhlikatun lil abdi, ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Laraba suka ce in mutum ya biya abu huɗu zai halaka. Ana, ni, ni, wai mutum bukirji, ni din, ni din, kai wane ne? Cikin ka kashi ko babu? Akwai jakar fitsari ko babu? Da can tun baka yi wannan kashin ba, kai ruwan maniyin wani mutum ne. Yanzu ko in an jima kaɗan mushe za ka zama, sai an tona rami an binne, in baka ba zaman lafiya, wari za ka yi mutane. To kai wane ne? Mun san ka. Kana kunshe da kashi, za ka zama gawa, ka zama wari yanzu nan. Mun san ka, kai wane ne? Ana kenan. Wa nahnu, mu Fulani, ko mu yan arewa, ko mu wane ne, mu Larabawa, mu sharifai, mu sharifi. Kai dai ka ji da kanka ba, ana wa nahanu kenan. To in kace mu, ku wane ne? Ba ku ɗan adam ba? To Adamu din ma Allah ya ga mana gasa da ruwa ya hada ya kwaba ya yi shi, darajoji ya bashi daga baya. Amma ƙasar da kake taka wannan da ruwan da kake taka wannan su ne Allah ya kwaba ya yi Adamu, daga baya Allah ya bashi darajoji. To kai ma ka nemi darajojin daga Allah, ba daga wajen asali ba. Tabban li muftakhirin bi azmin nakhirin. Mai mukama yana cewa wai halaka ta tabbata ga mutumin da yake alfahari da kashin da ya rididdige. Ana wa nahanu wa abi, baka san ni ba, ni ne dan wani, ni ne dan wani. To kai dan wani ne? Eh, to na ji. In kai dan wani, ni dan Adamu ne, dan Annabi Nuhu. Allah da ubanka da ubana wa shi kenan? Kai dan wani? Eh, to je ka, ni ubana Annabi Nuhu ne, kuma ubana Annabi Adam ne. Ya fi da ubana da ubanka wa ya fi? Kai dan wani. Wa abi wa jaddi, ni kakana shine wane, kakana shine wane. To mun ji kakanka shine wane. To ni kakana Annabi Ibrahim ne ko Annabi Nuhu ko Annabi Adam? Dole. To da kakanka da kakana wanda ne fi kenan? To saboda haka mutum ya tsaya ya mai da kansa bawan Allah wanda ba kowa ba. Karka dubi kanka kowa ne. In dai ka gina kanka ce kai ne wane, to Allah zai rushe ka. Man tawaba rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya daga kai ya ce shi ne kaza, to Allah zai saukar. Duk wanda ya nuna wa Allah shi ba komai ba ne, shi dai falalan Allah, shi ba komai, to Allah zai daga. Shehu Mushe Ibrahim Kaula yana cewa ku dubi aya, ko da abubuwan, ku dubi aya cikin girman kai da tawali'u, ko da abubuwan da rai yake so wasalin su ta ƙasa yake farawa, duk abubuwan da rai ke ƙi wasalin su ta sama yake somawa. Sai ce al-ilmu, ilmu, kowa yana son ilimi, ko jahili in kace masa malam zai waiwaya saboda yana so.
To wasalin farko ina yake? I a ƙasa ko ilmu. To sihhatu, lafiya, lafiya, kowa yana son lafiya. Sihhatu wasalinsa na farko ina yake? A ƙasa. Gina, wadata, arziki kenan, kowa yana son arziki. Wasalinsa na farko ina yake? Ƙasa. To ya ce in ka dubi kishiyoyinsu kuma ilmu ɗin nan kaga jahalu wasalinsa a sama yake. Akwai masu jahalu, jahilci, wasalinsa a sama, mutakabbiri. Sihhatu, maradu, ma wasalinsa a sama yake saboda girman kai. To gina, faqru, talauci, fa wasalinsa a ina yake? A sama. To khizbu, koshi, jadbu, fari, ja da ki, kaga ki yana ƙasa ne, ja kuma sama ne. To fa hadhihi isharatun idza aqalta ra'igatun faltazima ulhimta. Sai ya ce wannan ya ishe ka ishara, ya ishe ka ishara. Lokacin da wannan littafi gagarau ɗin nan shekara 21 a duniya, radiyallahu anhu. Saboda haka a jefar da girman kai, halin yahudu ne da nasara, mu ne wane, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, balantum basharun mimman khalaq. Mutane ne kawai kaman kowa. Ya gafiru liman yasha'u, saura duk wanda ya tuba wa Allah ya mai da kansa mutumin kirki, Allah zai masa gafara, ko ba yahude ko ba nasare ko ba ajami ko wani iri, kai dai ka tuba wa Allah ka zama mutumin kirki. Ya gafiru liman yasha'u wa yazidu man yasha. Duk wanda ya tuba wa Allah to Allah ya ga dama zai masa gafara, kuma wanda duk bai tuba in Allah ya ga dama zai masa azaba. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mallakan sama da na ƙasa na Allah ne, ba mai sa masa baki sai yadda yake so yake yi, ba wanda yake da wani alfahari akan Allah sai yadda yake so yake yi. Wa ilayhi al-masir, kuma koma duk gabaki ɗaya, kai dan wani ne, kai dan wani ne, kai wani ne, kai wani ne, duk gabaki ɗaya za mu koma ne ga Allah, kowa a nuna masa abin da ya aikata a duniya.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. معاذ بن جبل sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi da Ubadatu bin Sabit da Uqbatu su uku suna hira da Yahudawa, sai suka ce musu wallahi mun rantse da Allah mai gidanmu nan Muhammadu, ku kanku kun san annabin Allah ne, manzon Allah ne, don kun daɗe kuna ba mu labarinsa lokacin da bai zo garin nan ba, kuna ce Allah yana da babban annabi zai aiko shi ƙarshen zamani mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, shi ne gashi kuma yana kama da kaza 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 din, ai ku kuka tabbatar mana ma yana zuwa, wallahi kun san shi ne. Suka ce ƙarya ne, tun da Allah, tun daga Annabi Musa har yau ba wani annabin da Allah ya taɓa turowa, ba wani littafin da aka taɓa turowa bayan wannan, ƙarya ne, mu mun faɗa ba, ma ja ana yin bashirin wala nazir, ba wani wanda ya taɓa zuwa bayan Annabi Musa. Suka yi ta wannan jayayya. To sai Allah ya aiko da wannan cewa ya alal kitabi, ya ku Yahudawa, qad ja'akum rasuluna, gaskiya ne manzon mu ya zo muku, ala fatratin minar rusuli, kuma abin mamaki a lokacin da duk duniya take da bukatarsa, domin idan ruwa an daɗe ba a yi ruwa ba ana buƙatar ruwa ƙwarai da gaske, in an daɗe ba a samu wani abin amfani ba, da abin amfanin ya zo ita warwasonsa. To Allah ya kawo annabi Muhammad lokacin yankewan annabawa, annabin da yake kusa da shi shine annabi Isa, yau shekara fiye da 500 kenan babu annabi. A zamanin annabi Isa akwai waɗansu fa'azzazna bi salisin faqalina alaykum mursalun, akwai daga cikin hawariyawansa Allah ya aiki mutane uku wanda suka taimaka masa isar da aikansa shi annabi Isa. Kuma kusan aikowa annabi Muhammadu an turo wani annabi Malik ibn Sinanin Balarabe, wa'ancan guda uku da Yahudawa ne. Malik ibn Sinanin Balarabe annabi ya ga yarsa, to an turo shi ba manzo ba ne, annabi ne. Ya zo yayi fada da wata wuta a Adan aka aiko shi, ya kori wutan ya bai da ita cikin rami, ta zo tana kokona abubuwa. To yana musu magana sai ya ce musu ku binne ni bayan kwana 40 ku tono ni in kawo muku labarin kabari da lahira. Aka binne shi kwana 40 yayi, sai ƴaƴan suka taru suka ce mu yadda ba, mu yadda ba, za ku mai da mu abun magana a duniya cewa an tono ubanmu a kabari, an tono, sai aka bar shi. Manzo Allah da ya ga yarsa ya ce Marhaban bi binti nabiyyin dayyahu qaumuhu, maraba da yar annabin da mutanen suka tozarta shi, da sun tono shi mana. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani aika sallallahu alaihi wasallam, fatara akai ta annabawa. Tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu akwai annabawa, tsakanin su shekara 1000 ne, Annabi Adam da Annabi Nuhu. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim shekara 1000 ne, in ji masu tarihi. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000 ne. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000 ne. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam shekara 1900. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad shine shekara 500 da wani abu, akwai maganganu, akwai 599 ko 600, haka dai. In an duba za a ga bambancin tsakani. In ka ce miladiya bana muna da 1995, shi kuma hijira muna da 1415, za ka ga fatar da take tsakanin Annabi Isa kenan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ko muku annabi daga gare shi, kad ja'akum rasuluna, babban annabi namu ya zo daga gare mu, in ji Allah. Yubayyin lakum, zai muku bayani, ala fatratin, tare da kuma an yanke aiko annabawa lokacin da ake bukatan annabawa din. Ala fatratin min rusuli an taqulu, wai amsar ku kenan ku ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ƙarya ne, ba wani annabi da ya zo, babu wani annabi, haka za ku yi mini. Kun warware alƙawari kenan. Dama a cikin alƙawarin da muka yi da ku Yahudu, wa iza khadha Allahu misa ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وبعثنا موسى نقيبا وقال إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموه وآمنتم برسلي وعزرتموه. Tunda kuka ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin, nau'i ne na ƙaryata da karya alƙawari. Kwa ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin, babu wani annabi da ya zo mana albishir, babu wani annabi da ya zo mana gargaɗi bayan Annabi Musa, ƙarya kuke yi. Faqad ja'akum bashirun wa nazir, gaskiya ne, tun daga bayan Musa ai annabawa sun zo da yawa. Kamun sun arsalna rusulana tatire, annabawa da yawa sun zo. Wato annabi a wajen annabi 1000 aka aika tsakanin wajen annabi 1000 aka turo annabawa tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa a cikin Bani Isra'ila. Annabi 1000 aka aiko a cikin dangin su kawai, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa kawai, rusulana tatire. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, faqad ja'akum bashirun wa nazir. Gaskiya ta Allah, annabawa sun zo muku sun yi albishir, sun yi gargaɗi. Faqad ja'akum bashirun wa nazir, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma gaskiya Annabi Isa wanda kuka karyata ma ku Yahudu, annabin Allah ne, bashirun ne, nazirun ne. Ga Muhammadu bashirun ne, nazirun ne. Faqad ja'akum bashirun wa nazir, wallahi shi Allah ala kulli shay'in qadir, yana da ikon yin komai.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا رسول الله كجاء بند النبي موسى yake gaya wa Yahudawa bani Isra'ila, yana ce musu to lokacin da Annabi Musa ya faɗa mutanensa su Yahudawa ne, kan ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, kun tuna ni'imomin da Allah ya yi muku masu yawan nan. Uzkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan. Bayan ni'imomin da ya yi muku masu yawan gaske, iz ja'ala fikum anbiya'a, ya sanya annabawa da yawa a cikin danginku. Babu dangin duniya da yake da annabawa da yawa kamar dangin bani Isra'ila. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan, kuma Allah ya yi ku sarakuna. Domin bayan kwatowansu daga Fir'auna sarakuna suka yi ta zama, sai annaba sai sarakuna, bayan Allah ya kwato su daga hannun azzalimin nan Fir'auna. To wannan kenan, waja'alakum mulukan, ya sanya ku sarakuna. Duk wanda ya zama dangin sarki shi ma zai bugi ya ce mu ne, mu ne. Saboda haka ba dukkan su ne sarakuna ba, amma ko dukkan su sarakuna tun da yake dangin su ne suke sarauta. Kuma wata rana wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, talauci ya dame ni. Yace alaka zawjatun ta'wi ilaiha, kana da matar da kake kwana wajenta? Yace ina da ita ya Rasulullahi. Ashe kai ba matalauci ba ne, mai mace a ce masa matalauci. Sai alaka baitun ta'wi ilai, Kana da gidan kwana? Yace ina da gida. Ashe kai ma mai arziki ne kike kukan talauci? Ai wanda yake da mace yana da gidan kwana, ai mai arziki ne. Alaka khadimun, ce kana da mai ɗaukar ruwa da itace? Yace eh ina da shi. Yace anta minal muluki, ashe kai ma basarake ne, ai sarautar duniya ba ta wuce nan ba. Kana da mata, kana da ɗaki, kana da hadimi mai maka aiki, ai sarautar kenan. To in mulukan kenan. Wato kowane mutumin da Allah ya bashi wannan, in dai ba haɗama ba, to ya ga duk abin da ake nema ya samu. Komi dukiyar mutum, ɗaki ɗaya zai kwana, a ɗakin ma gado ɗaya zai kwana, a gadon ma gefe ɗaya zai kwana. Komi yawan gidajensa ko komi yawan rigunansa, in ya zo fitowa ba zai wuce riga biyu ba, karama da babba, sai wando, sai hula, sai rawani in yana naɗawa, sai alkabba in yana ɗorawa. To haka kuma abinci ba zai wuce abincin da kowane ɗan adam zai ci ba, sai dai wani ma mai dukiyan bai iya cin abincin da wani matalauci zai ci. To mene ne na haɗa ma? Ka sauwaƙe wa kanka. Wa ataykum ma lam yuti ahadun min alamin. Amma Ubangiji yayi wannan ne don saboda zaman lafiya, domin ba don an sa wa ɗan adam buri ba. Ɗan adam shine shugaban talikai. Duk wanda ba shi da abubuwa masu yawa ba zai iya tafiyar da jama'a ba. Kai ne shugaban jama'a, in abincinka bai saura ka ba su ba, yaushe za su zama naka? Kai ne shugaban jama'a, in rigunanka bai saura ka ba su ba, yaushe za su zama naka? Kai ne shugaban jama'a, in kuɗinka bai saura ka ba su ba, yaushe za su zama naka? Kai ne shugaban jama'a, in ɗakunanka bai saura ka ba su ɗakunan kwana ba, yaushe za su zama naka? To saboda wannan sharaɗi ne dama na shugabanci, amma ya zama dai a cikin haddin musulunci inda ya iyakance, kada a ƙetare iyaka a samo su. Abinci ba hana ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min arrizq. Allah bai haramta mutum ya ci abinci mai daɗi, ya gida mai kyau, ya sutura mai kyau, ya mace mai kyau, ya abin hawa mai kyau. Allah bai hana wannan ba, amma dai ya zama ba iyaka ka ƙetare ka samo su ba cikin hanya. Wannan shine abin da aka shar'anta kenan. Wa ataykum ma lam yuti ahadan min al'alamin wa ja'alakum mulukan wa ataykum, Allah ya baku ma lam yuti ahadan min al'alamin. Allah ya baku abin da bai taɓa ba wani ba daga cikin halittar Allah, tunda ake babu wani dangin da aka masa wannan irin wannan da aka yi muku. Alherin da an halakar muku da Fir'auna, an gadar muku da ƙasa, an gadar muku da mulki, an mai da danginku da yawa annabawa. Wannan ba taɓa wani irin wannan ba. Ba don dai annabi ya bayyana an ce mutanensa kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ba, da babu kamar ku, da ba kamar Yahudawa da Nasara.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Bayan Annabi Musa an halakar da Fir'auna, ya zauna lafiya, ya karbo attaura, an zauna lafiya, to sai aka umurce su da yaƙi. Aka umurce su da yaƙi, za su yaƙi Jababirawa a Ariha. Ariha cikin ƙasar Sham. To ita ce ake kiranta al-ardul muqaddasa, wato abin da ya ɗauki Qudus, Palestine, Jordan, Tur Sina, to wayannan tsakani suna ake kiransu al-ardul muqaddasa, wato wuri mai albarka, wurin da aka yi ba taɓa yin wuri mai yawan annabawa kamar wannan tsakanin wurin ba, al-ardul muqaddasa. To amma zan ce al-biladul muqaddasa kai tsaye inda ba kafiri shine Makka da Madina. To sai aka hore su su tafi yaƙin Jababirawa. Jababirawa waɗansu mutane masu tsawon gaske, masu jiki manya-manya. To sai da aka umurce su aka sai Annabi Musa sai ya tura mutane 12 su je su yi masa gangane, su yi CID, su kawo report menene yaya zaman mutane yake, in za a yaƙe su wace hanya za a bi, yaya suke, yaya suke. Mutane 12 sai suka je. Da mutane 12 suka je suka duba suka tadda su ƙatti ne manya-manya, ƙatti ne manya-manya. Ta zamu aje wajen ƙatti manya. To sai suka duba su 12, wakilan asbat guda 12 nan, wakilan asbat guda 12 nan sai aka tura su su je su yi gangane, su yi CID, su kawo report me ya garin yake, ya mutane suke. Sai suka je suka tattaro manya-manya, ƙatti manya-manya. Da suka dawo sai suka dawo da tsoro, suka gaya wa Annabi Musa abin da suka gani. Kai, mun ga mutane manya-manya ne, ai irin mu sai ya fita tsakanin kafar kafa ta tsakanin kafafuwan sai wuce. Sai Annabi ya ce to kar ku gaya wa kowa, Allah ba zai dora mana abin da ya fi ƙarfin mu ba, tunda Allah ne ya ce mu yaƙe su, kar ku gaya kowa, za mu je kuma za mu yaƙe su, kar ku gaya kowa balle a ji tsoro.
To wannan shine hukuncin tace labarai. Wai za ja amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bi. Ba yadda labari kowane iri a mai da shi jita-jita a gari ba, sai an kai wajen shugabanni sun tace. Haka rediyo suke yi, haka hukuma take yi, haka ya kamata ko ina a yi, kar a yaɗa jita-jita. To sai ya ce kar ku yaɗa wannan jita-jita, kun shiru, kar kowa ya magana. Guda 10 sai suka ba da kowa sai ya faɗa wa abokin asirinsa. Amma Kalib, surkin Annabi Musa wanda yake auren ƴar uwarsa Maryam, da Yushau yaronsa wanda suka shi ɗin nan lokacin da suke tafiya wajen Khadir, to su sai suka kame bakin su, ba su ce komai ba. Sai labari ya yadu a gari cewa ai mutanen da aka ce za a yaƙe su nan sun fi ƙarfin mu, sun fi ƙarfin mu. Ya qamur kullu ardil muqaddasati allati kataba Allahu lakum, ku shiga wannan gari mai ƙasa mai tsarki wanda Allah ya rubuta muku nasara a cikin ta. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya da baya ku je kun ji tsoro, fatan qalibu, za ku juya khasina, kuna masu asara in kun saba wa Allah akan umurninsa. La kiyaye mu saba wa Allah akan umurninsa. Wato watan azumi abin da ya zama dole gare mu musulmi a yanzu bin umarnin manzon Allah kamar kullum. Manzon Allah ce su mu lirwati wa qilu lirwati fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya buya ku cika kwana 30. Idan ka yi haka ka huta. In ka je lahira Allah tambaye ka me yasa shekara da shekaru azumin ka baya cika, sai ka ce a annabin ka sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ya ce in mun ga wata mu yi azumi, in mun ga wata mu sha ruwa, in wata ya ɓoye mu cika 30. To wata bai ɓuya balle mu cika 30. 29 an gaya mana an gani, 29 an gaya mana an gani. Saboda haka sai Allah ya barka. Amma fa in ka sha da gangan ba mu da za ga Allah ya barka. Shi marar lafiya da matafiyi Allah ya ba su dama su ci abinci sai lokacin da marar lafiya ya warke, sai lokacin da matafiyi ya dawo gida. Amma an fi son mai tafiya ya azumi akan ya sha din, amma an ba shi dama ya sha. Amma shi marar lafiya ganewansa a jikinsa, in ya ga zai iya ya azumi, in ya ga ba zai iya ba ya sha ruwa.
Amin.
Alhamdulillah, Allah mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu, iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ya ba mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saukar da albarka a Najeriya. Allah kiyaye mu, kiyaye mana imani mu, kiyaye mana addini mu, kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi
rabbil alamin. Ya rabbana.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.